Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Ummi na gwada mun tsantsar soyayya. Lokaci-lokaci tana yi mana aike ta hannun yaron nata. Kai, hatta da abban shi Sa Salim ɗin, Alhaji Bawa Bala, wanda ba ɓoyayye ba ne a 'yan siyasar ƙasar nan, sai da Amman ta haɗa ni da shi a waya, na gaida shi. Na yaba da yadda yake amsa gaisuwar tawa, don ga dukkan alamu na samu karɓuwa a cikin wannan family ɗin. Ikon Allah kenan. Inda wani yake ƙin ka da yini, nan wani ke son ka da kwana. Hankalin Bilal ya gaza kwanciya, matsalar ma idan ya kira wayar aminin nashi sai ya ji ta a kashe, idan kuma ya tambayi Abi yakan ce mishi yana lafiya, ba sa tare, ko ya ce yana ofis, ko ya ce ya fita cikin gari, ko ya ce ya baro shi a gida. Ya san halin aminin nashi sarai, ba ƙaramin ƙyalle ba ne, wanda duk ɓoye-ɓoyen da yake yi mashi ma ta iya yiwuwa ya fahimci komai. Wannan ce ta sanya shi shirya faɗa mishi gaskiya, to sai dai ta ina, ta yaya zai gan shi? Idan ma ya gan shi, to ta ina zai fara yi mashi bayani? Yana cike da kunya da nadamar amsa wannan amanar da ya gaza cikawa. Hakan ce ta sanya shi shirya tafiya America domin ya je ya samu abokin nashi domin a samu mafita. Ko a cikin jirgi ma waswasi yake ta faman yi, ji yake kamar ƙasa ta tsage ya shige. Bai shirya amsar duk wata ɓaraka da ka iya aukuwa a tsakanin shi da aminin nashi ba. A karon farko tun tasowarsu daga ƙuruciya. Hajiya Kubura likafa ta ci gaba, yanzu akai-akai tana zuwa can ƙasar ta Turkiyya wajen alhajin nata. Ganin ba su kuma tada mata maganar ba, ya sanya hankalinta ya kwanta. Ba ta da matsalar komai. Yanzu komai nata sai ƙara bunƙasa yake yi, ta zama hajiyar da duk faɗin ƙasar ake labarinta. Mafi yawan mata suna ji a ce da ma a ce su ne ita. Yawan ma'aikatanta da kuma hannun jarin da take da shi a kamfanoni ya sanya kullum shahararta ƙara haɓaka take yi. Alhaji Mustapha ba mutum ba ne mai damuwa sosai. Balle yanzu da ba yi da ko yaro ɗaya a gaban shi idan ka ɗauke Afnan da take hannun yayarta. Shi kuma Abi yana wurin yayan shi a can ƙasar ta Amurka. Wannan ce ta sanya ya maida al'amuran shi kacokan. Ya maida al'amuran shi kacokan kan 'yan uwan nashi da ke Katsina da ma sauran garuruwa. Sosai ƙasar ta Najeriya ke amfana da Alhaji Mustapha ɗin da ma iyalan shi baki ɗaya. Su kaka Zuwaira suna cikin jin daɗi ita da ɗan tsohon mijinta Isuhu. Sai dangi da kusan duk ya sanar ma waɗanda suka gama karatu aikin yi, waɗanda kuma ba su ƙarasa ba yana taimakawa wajen karatun nasu. Hakan ce ta sanya hankalin shi bai kai kan kwana 2 da yaron nashi bai kira shi ba, suka gaisa. Abi ne ke kiran shi, to shi ɗin ma dai kamar yadda yake faɗa ma Bilal ɗin, shi ma haka yake faɗa ma dad ɗin nashi. Hakan ce ta sanya bai kawo ma ranshi komai ba, illa iyaka dai ya haƙura da Suhan ɗin ne kamar yadda mom ɗin shi ta buƙata. Tunda shi ma babu irin binciken da bai yi ba, da kuma sanyawa a yi, amma Allah bai sa an dace ba. A mota yake tafiya zuwa wasu garuruwan, foton da ke cikin wayar shi ya sanya aka wanke mishi. Matsalar dai da babu wanda take da ita kaɗai sai dai wanda suke tare da shi. To akan ce mashi dai ita yarinyar ba a san ta ba, amma mafi yawa sukan ce mishi ai wannan shi ne yariman matasan Arewan da aka yi ma naɗi watannin baya. Yakan sha mamaki, ashe haka mafi yawan mutane suka san shi a faɗin ƙasar tashi. Lallai tafiya mabuɗin ilimi ce. A wannan tafiyar da ya yi, ya haɗu da ƙauyukan da suke matuƙar buƙatar tallafi ko da kuwa a ce na ruwa ne kawai. Sannan ya ƙudurta a ranshi cewa zai iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya taimaka musu muddin ya koma normal. Al'amin Mustapha ɗan Bulan ɗin da yake a da. Idan ka ga ya Amin a yanzu ba lallai ne ka shaida shi ba, shi mutum ne mai yawan muddin ya yi cikakken sati bai yi aski ba to baya kalluwa. Wannan ce ta sanya yanzu da yake ta faman yawon neman su, bai ko damu da ya yi askin ba, in dai ya samu ya wanka ya canza kaya, sallah kuwa dama ƙasar yake yi. Gashi sosai ya firfito mishi kamar ba shi ba, duk ya yamutse. Ko abinci bai damu da ya zauna zaman ci ba. Sai dai wannan haiba da kwarjinin da yake da su.
Tun tali-tali tana nan daram babu inda ta je. Komai yake yi cikin halin nan nashi da kuka sani yake yi, hatta da tafiyar shi idan ka tsaya ka kula tsaf bata canza ba. Kuma abar kallo ce. Wani lokacin a cikin motar shi yake kwana idan dare ya ritsa da shi inda babu hotel. Ya gaji matuƙa, yana so ya kwanta ya huta, yana so ya yi aski. Yana son aiwatar da abubuwa da dama. Hakan ce ta sanya shi neman hotel ya kama ɗaki, tunani ya yake so ya yi. Yana so ya yi tunanin ta ina zai ɓullo ma wannan yawon gararin neman nasu. Da daddare ne bayan ya gama cin abinci ya wanka haɗi da yin sallar shi. Gado ya nema ya kwanta duk ya zura. Duk ya yi zuru-zuru saboda irin wannan wahalar da ba sabawa ya yi da ita ba. Ko zaman tuƙin ma kanshi aiki ne. Kamar an kunna mashi rediyo haka ya ji labarin da Hafsat ta bashi yana ta faman dawo mishi tiryan-tiryan cikin ƙwaƙwalwar shi. Idan har bai manta ba ya ji tana cewa ranar daren da za ta tafi makaranta suka bar gidan. Kuma idan ba wai ya manta ba ne an riga an gama kammala mata komai. To kenan idan har hasashen shi zai ba shi daidai, yanzu Suhan ɗin tana makarantar ta ABU Zaria. Muddin umman tata ta yarda da karatun nata, to kuwa tabbas za ta kasance a makarantar a daidai wannan lokacin. Shi ne ya rubuta mata kwas ɗin da ya dace ta yi da hannuwan shi, kuma ya ji Bilal ɗin yana cewa ba su canza mata shi ba. Zumbur ya tashi haɗi da ɗaukar muƙullin motar shi. Ya ja jakar shi ya fice a cikin daren ya sake maida masu muƙullin ɗakin nasu. Ya kama hanyar Zaria, duk da irin halin rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasa. Duk da irin duhun da ya mamaye duniya a daidai wannan lokacin. Duk da irin hatsarin da ya ka iya haɗuwa da shi a tafiyar shi ta wannan daren. Wannan ba shi ne matsalar shi ba. Wannan ba shi ne abin da yake ji ba. Suhan ita kaɗai ce damuwar shi. Ya sanya ta a idanun shi ya ganta ko da sau ɗaya ne ta amince mashi ko da ba za ta koma gidansu ba ne. Ta amince ta aure shi a haka nan idan hakan ta faru ya cika burin shi kaso 80 a yanzu na rayuwar shi. Ƙarfe 7 na safen ranar Talata a cikin makarantar ta yi mishi akan idanun shi jefi-jefin ɗalibai suka fara fitowa zuwa cikin makaranta. Sannan a hankali har suka yawaita kowa na hidimar shi. Zuciyar shi ce ta tsananta duka tabbas tabbas idan har abin da yake ji a jikin shi haka ne, to Suhan ɗin shi tana cikin makaranta a daidai wannan lokacin. Tun da na farka da safe gabana ke yawaita faɗuwa har sai da na dafe gurin na yi auziya sannan nake samun sauƙi. Har dai Khadija ta kula da hakan ta shiga tambaya ta ko ina da wata damuwar ne da za su taimaka mini wajen magance ta. Gyaɗa mata kai kawai na shiga yi ina mai ci gaba da shiryawa ta. Har na kammala na fito domin zuwa hall. Sai kuma na dawo ɗaki na ɗaura niƙab gami da zura zumbuleliyar hijab ɗita har ƙasa. Duk da zafin da ake yi, na gwammace hakan tunda mun yi da Sir Salim akan anjima zai zo ya mani wata lakca bayan la'asar. Ta jikin motar ta ya Amin na bi na ratsa na wuce har zuwa department ɗin namu. Hatta da idanuna ba a ganin su. Hakan ce ta sanya ba kowa ne zai iya gane ni ba farar ta ɗaya. Fitowa ya daga cikin motar gami da ƙulle ta. Admin block ɗin ya nufa direct, yau kuwa ci sa'a ya tadda HOD ɗin namu. Bayan sun gaisa ne ba zai iya shaida fuskar ya Amin ba saboda face mask da yake fuskar shi, amma wannan karon ya cire tabarau ɗin. Fotona ya nuna ma HOD ɗin mai suna Malam Sani. Cikin ɗan girgiza kai bayan ya gama kallon hoton nawa ya dubi ya Amin ɗin. Wannan ita ce yarinyar da wani yake yawan zuwa nema a makarantar nan. Kuma mu kanmu ba mu da masaniya a kanta. Tun bayan shuɗewar lokaci ba ta kuma dawowa makarantar nan ba. Ya faɗa haka ne saboda doka ce kuma Sir Salim ya roƙe shi akan ya ɓoye dukkan wani abu da ka iya bayyana wanzuwar Suhan ɗin a makaranta saboda wani dalili. Kuma shi kanshi Malam Sanin ya kasance aboki ne ga Sir Salim, ba zai taɓa lamuntar abin da ka iya jawo cikas a al'amarin abokin nashi da matar da yake da burin aure ba. Cikin kallon tuhuma ya Amin ya fara kallon shi bai ce ƙala ba. Har Malam Sani ya kai aya a zancen nashi. Yana da wata irin baiwa ta daban da Allah ya bashi, wadda ba kowa ne ya ba irinta ba. Muddin ka faɗa mishi ƙarya ko abin da ba haka ba ne a cikin zuciyarka, to kuwa lokaci guda farar ta ɗaya zai gano ka. Sai dai idan ya yi niyyar sharewa ne kawai ya share. Ba tare da ya ce komai ba, ya miƙe gami da zaro compliment card ɗin shi, ya ajiye bisa teburin HOD ɗin. Shi ma bai kuma cewa ƙala ba, ya sanya hannu ya ɗauka gami da dubawa. A ɗan firgice da kuma alamar mamaki ƙarara kan fuskar shi yake duban ya Amin ɗin.
Kamar ma dai bai gaskata abin da ya gani ba rubuce a bisa katin. Lura da hakan da ya Amin ne ya sanya shi zare face mask ɗin a hankali daga fuskar shi. Ai tuni Malam Sani ya miƙe cike da tsantsar girmamawa. Hannu na rawa ya miƙa wa ya Amin ɗin su yi musabaha, bai ƙi ba shi ma ya miƙa gami da miƙa mishi hannun. Fuskar shi ɗauke da ɗan murmushi irin wanda ke ƙara ƙawata fuskar tashi. A tare suka kuma zama, sai dai har yanzu tsantsar mamaki bai saki Malam Sani ba. Tunani yake yi, wai ita wannan yarinyar wace ce da har ake neman ta haka? Shin ma menene dalilin Sir Salim ɗin na roƙon shi Malam Sanin akan ya ɓoye labarin Suhan ɗin ko da wani zai zo nema? Ni ne Muhammad Al-Amin Mustapha Ɗanbulan. Yarinyar da nake nema ƙanwata ce. Ta yi mana ɓatan dabo ne, ba mu san inda ta nufa ba, ita da mahaifiyarta. Wannan ne dalilin da ya sanya aka ce ana zuwa neman ta nan, kuma muna da yaƙinin tana makarantar nan. Shi wanda ke zuwa ɗin sunan shi Bilal, aminina ne kuma ɗan uwana. Ina so ka ba ni haɗin kai wajen shaida mini inda Suhan take domin mu sadu da ita da gaggawa. Mun zaɓi zuwa nan ɗin ne ta ruwan sanyi domin mun san dukkan bayanan da muke nema kana da su. Ya faɗa cike da ƙwarin gwiwa, ‘yar fara'ar da ke kan fuskar shi tuni ta kau saboda baya ko fatan abin da kan kawo tarnaƙi a haɗuwar shi da Suhan ɗin. Malam Sani ya shiga jinjina kai sannan ya ɗora da cewa tabbas yallaɓai tana makarantar nan tamu, to sai dai su da kansu ne suka nemi da mu yi hakan. Zan ji daɗi a ce ko da ka gano ta, ka nuna ban san da zancen ba. Hakan shi ne kawai alfarmar da zan iya roƙa a wurinka. Cike da gamsuwa ya Aminu ya shiga jinjina mishi kai ba tare da ya kuma cewa komai ba. Miƙewa Malam Sanin yayi yana faɗin, yallaɓai, me za a kawo maka ka yi breakfast da shi? Girgiza mishi kai ya Amin ɗin yayi domin shi dai burin shi ya sadu da Suhan ɗin a daidai wannan lokacin. Komawa Malam Sani yayi ya zauna gami da jawo wani folder ya buɗe. Tiryan-tiryan har ya zo kan file ɗin Suhan. Jawo shi ya gami da miƙa ma ya Amin cikin ‘yar taƙamar da ta zama jinin jikin shi da kuma sarautar da ke yawo yanzu a jinin shi. Ya sanya hannu ya amsa. Malam Sani dai yana kallon shi, burge shi yake daɗa yi. Abin alfaharin shi ne a ce yau kamar ya Amin ɗin yariman matasan Arewa ne zaune a ofis ɗin nashi a kuma gaban shi. Ajiyewa yana mai zaro wayar shi ya kwafi namba ɗinta sannan ya miƙa ma Malam Sani fayil ɗin. Godiya ya shiga yi mishi kamar baya son sake magana. Ya miƙe da niyyar ficewa bayan ya sake ba Malam Sanin hannu. Har wajen bakin motar shi ya raka shi yana gaba shi kuma yana bin shi a baya saboda girmamawa. Malam Sanin ne ya buɗe mishi ƙofar motar da kanshi, wanda tun fitowarsu daga ofis ɗin ya Amin ɗin ya buɗe motar ta hanyar ɗan makullin da ke hannun shi. Shi kanshi motar ta yi bala'in tafiya da imanin shi. In kuwa haka ne, dole ya nemi abokin nashi Sir Salim ya mishi murnar 'yar babban gida irin haka da zai aura, duk da shi ma yana da abin hannun shi sosai. Kuma ya fito daga babban gida, amma sai yake ganin kamar wannan da ya zo ya dame su ya shanye har roman nasu ma. Brown envelope ya miƙa ma Malam Sanin yana faɗin, wannan tukwicinka ne saboda nuna mini ƙanwata da kai. Sai mun sake haɗuwa. Hannu na rawa Malam Sanin ya sanya ya karɓa, bakin shi har kunne sai zuba godiya yake yi. Dama ga shi wata ya yi tsakiya komai ya tsaya. Har sai da ya ga fitar motar ya Amin ɗin daga makarantar. Sannan ya juya ya koma ofis ɗin nashi da zummar kiran abokin nashi. Hankalin Bilal idan ya yi dubu ya tashi har sai da ya dafe ɗan madaidaicin teburin da Abi ɗin yake kai lokacin da yake labarta mishi tafiyar ya Amin ɗin Najeriya. Shi ma Abi ɗin kwatsam sai dai kawai ya ga Bilal ɗin a ofis ɗin nashi, ai ko nan ya titsiye shi akan ya faɗa mishi inda ya Amin yake. Sanin Bilal ɗin ko wane ne a gurin ya Amin ɗin ya sanya Abi ɗin sanar da shi gaskiya kawai. Subhanallahi, me yake faruwa ne yaya? Abi ɗin ya faɗa cikin sauri yana mai kamo Bilal ɗin ya nufi wata sofa da ke gefe ajiye ya zaunar da shi. Komawa ya ɗauko mishi ruwa cikin wata gora haɗi da mug fari tar. Ruwan ya tsiyaya mishi ya miƙa mishi, bai yi gardama ba ya amsa ya kwankwaɗe. Sake zuba mishi ya nan ma shanyewa ya tas. Ko da dai Abi ya kula kamar ruwan bai ishe shi ba sai ya miƙa mishi gorar ruwan baki ɗaya. Ai ko amsa ya kafa kai sai da ya shanye ta tas sannan ya jifa da robar gefe yana faɗin, "Why? Why?" Zamewa ya kwanta, shi dai Abi yana tsaye yana kallon ikon Allah amma kan shi gabaki ɗaya ya ƙulle. Tambayoyi yake son yi ma yayan nashi amma ya kasa ta ina ma zai soma farawa. Saboda haka ya juya ya koma wurin zaman nashi gami da zama ya jawo laptop ɗin tashi ya ci gaba da aikin shi. Bilal ɗin ne ya miƙe tsaye gami da faɗin, ni zan je gida Abi, sai ka dawo.
Bai jira cewar Abi ɗin ba ya juya haɗi da ficewa daga ofis ɗin. Da kallo ya raka shi yana mai girgiza kai, dole da akwai wani abu da ke faruwa ko dai yake shirin faruwa. Waya ya jawo domin ya faɗa ma Dad nashi tun kafin komai ya kwaɓe da shi a ciki. Ai ko cikin sa'a Dad ɗin ya ɗaga, tiryan-tiryan Abi ɗin ya feɗe ma Dad ɗin biri har wutsiya. Shi ma hankalin shi ya matuƙar tashi, kashewa yana mai cewa bari ya nemi Bilal ɗin ya ji ko ma mene ne. To shi ma Bilal ɗin ko da Dad ɗin ya kira shi bai ɓoye mishi komai ba. Ai abokin kuka ba a ɓoye mishi mutuwa. In ma bai sanar da Dad ɗin ba, wa zai sanar ma? Cikin tsantsar ɓacin rai da Alhaji Mustapha kan daɗe bai yi ba yake sanar da Bilal ɗin cewa kada ya sake ya faɗa ma kowa, kawai su haɗu a Najeriya ɗin a san abin yi. Kashewa ya gami da kwanciya domin ya huta kafin anjima ya tashi ya yi wanka ya ɗauki hanyar komawa Najeriya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.